Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya a babi na 11, a yau insha Allah za mu tashi babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar da su Umma suka cika sati ɗaya da zuwa, da sassafe na farka kamar yadda na saba, na ɗora abincin safe, na fito na tashi su Zahira da na shirya su su tafi makaranta. Zahira na fara yi wa wanka ta zauna a ɗakin, don in dai Umma na falo ba ta fita, haka take zama a ɗaki. A yara na Zahira tana da bala'in san kallo, duk santa da kallo idan Umma na falon haƙura take. Haka ma take tsoron Hindatu saboda rankwashin da take kai mata a kai. Nadiya ita kuma rawar kai ne da ita da wasa, haka ne yasa ina mata wanka ta fito waje. Na hau yi wa Minar, duk na ɗauka suna ɗakin, sai da na gama yi wa Humaira na fito daga ban ɗakin na ijiye Humaira akan gado. Na fita zuwa kicin dan na juya ruwan ti ɗin. Ina gama juyewa na fito na ga Umma ta sha baƙaƙen kaya har ƙasa, gefenta kuma Hindatu ce ta yi irin shigarta. Haka kawai na ji gabana ya faɗi da muka haɗa ido ta bin wannan murmushin nata mai tsinkar min da zuciya. Da sauri na shige ɗaki na ina jin Allahumma arjuni fi masibati wa aklifni khairan minha. Ina shiga ɗakin na ji duk ba a natsa nake ba, haka na ɗauko basilin na hau shafa wasu Zahira. San ban lura Nadiya ba ta ɗakin ba, sai da na gama shafa Humaira na lura Nadiya ba ta ɗakin. Da sauri na kalli Zahira cikin faɗuwar gaba ina tambayar ta ina Nadiya take. Sai ta ce min, ai ina mata wanka ta fita waje. A guje kowanne ma da na ɗauko musu ba ta saka ba. Hankali na a bala'in tashi na waje, na tsaya a falo ina duba duba ban ganta ba. Na shiga kicin da sauri ina kwala mata kira, nan ma shiru. Ƙara dawowa ni na shiga ban ɗakin falon, shi ma bata nan. Ba na shiga ɗakin Umma da na Hindata, amma saboda tashin hankali haka na shiga ina kwalawa Nadiya kira, amma ban ganta a ɗakin ba. Haka kawai na ji jikina ya fara bala'in rawa. Cikin tashin hankali na zo tsakiyar su Umma ina, dan Allah Umma kun gane min Nadiya? Umma ko kallo na bata yi ba, sai Hindatu ce ta ce min ajiyar ta kika bamu. Da sauri ne waje da saura na sauka na rinka haɗa stairs uku biyu kamar zan hantsulo saboda tashin hankali. Lukman babban yaron Nasir da fitowarsa kenan yana buɗe shagunan Nasir, na nufa da sauri. Ina tambayarsa ko ya gane min Nadiya, ko amsa gaisuwar da yake min ban yi ba, girgiza min kai yayi yana bai ganta ba. Ban tsaya ma jin mai yake cewa ba, na ƙara hawa sama don sai yanzu na tuna Nadiya ba ta iya saukowa sai dai a sauko da ita, dan bala'in tsoro ne da ita, dan Zahira ce ma take iya hawa bene. Amma Nadiya ko lekowa ta yi ta kasa, a guje take ja da baya, dan gani take za ta iya faɗowa, dan maman Manar har tsokananta take ta rinka ɗaukar ta kamar za ta jefo ta idan ta zo. Ina hawa sama na ware murya ina ci gaba da kiran Nadiya. Ina duba kowane lungu da saƙo, ni ce har da duba ƙarƙashin kujera da gado. Umma da Hindatu suna zaune a inda na bar su, ko gizo ba su yi ba, kamar ma ba san da halitta ta a wajen ba. Zubewa ne a gaban su ina, dan Allah Umma ba ku ga Nadiya ba? Wallahi ina mata wanka nan ta fito falo, kuma ba ta iya sauka ƙasa sai dai a ɗauke ta, dan Allah ba ku ga inda ta yi ba. Ba wanda ya kula ni a cikin su. Kamar ma ba da su nake magana ba, hannu na ɗora a kaina na fara zabga salati, na ƙara ɗaukar hanyar waje a guje. Ko Humaira da nake jiyo kukanta daga ɗaki ban bata kanta ba. A bakin ƙofa an ci karo da Nasir da tun da ya fita masallaci bai dawo gidan ba, dan ya je ƙasar layin mu addu'ar mutuwar wani bawan Allah da ya rasu. Ina ganin sa na san shi ma Lukman ya gaya masa ban ga Nadiya ba. Ƙara tambaya ta, wai ba a ga Nadiya ma? Ban iya ba shi amsa ba, na ci gaba da kuka ina na shiga uku. Da sauri na ga ya hau saman benen ba tare da ya bi ta kaina ba, na bi bayansa da sauri. Ɗaki na ya shiga kansa tsaye yana kwalawa Nadiya kira. Ya fito ya duba ko ina yana wai kamar ya ba a ga Nadiya ba sai ka ce almara. Ta yaya daga yi wa yarinya wanka ta fito ki ce baki ganta ba? Wajen su Umma da har lokacin ba su nuna sun san mai ke faruwa ba yana fa yana, Umma dan Allah baki ga Nadiya ta fito daga ɗakin Na'ima ba? To ko ni na sace ta da zaka zo kana min tambaya? Ɓacin rai ne yasa Nasir ya ce a ɗan tsawace, Umma daga tambaya sai ki ce ko sace ta kika yi, wannan wani irin magana ne? Tsagin da bai shirya ba ya fito ba yayi wucewa fu. Hajara kuwa ta girgiza kai tana har da tsaki yayi kyau.
Zuwa lokacin ni na san jini na ya hau saboda tsananin tashin hankali. Daga farkon layin mu zuwa ƙarshen layin mu haka muka zaga muna kwala wa Nadiya kira, amma shiru. Maman nan Mannar da ita ma ta fito ita da yaranta tuni ta fasa fita suka hau taya mu neman Nadiya. Makotana suna da bala'in kirki dan ba iya matansu ba har da mazajensu. Haka suka hau taya mu neman Nadiya inda suka yi ta mamaki. Idan na ce musu daga wanka ta fito na neme ta na rasa, kuma duk wanda ya san Nadiya ya san bata iya saukowa daga sama ba. Kukan ma kasawa na yi, sai salati nake har komawa nake gidan na shiga ɗaki na na ga ko zan ganta. Har zazzaga kayan wardrobe dina ne ko shigewa ta yi, amma ba Nadiya, babu labarinta. Humaira kuwa har ta gaji da kuka ta yi shiru a bayan Zahira da ita ma ta hau kuka. Sosai nake mamakin Umma da ta kasance kakar Nadiya da bata nuna ta damu da neman da muke wa Nadiya ba. Hasali ma ta da na dafa suka zubo ita da Hindatu da kwai suka ɗauko gwangwanin madara da na Milo suna shirin haɗa shayi su sha. Waje nake so na sake yi, amma na tsinci kaina da nafar wajensu saboda daga murmushi da na ga Umma na mun yasa na san tana da masaniyar inda 'yata take. A gaban Umma na je na zube ina, "Umma, dan Allah na haɗa ki da wanda ya halicce ki, ki gaya min inda Nadiya take. Umma, daga ɗaki na ta fito kuma kuna zaune a nan ta fito daga ɗaki na. Dan Allah Umma ki mun komai, idan ta kama yau na haɗa kayana na bar gidan nan wallahi zan haɗa. Dan Allah ki dawo min da Nadiya, na tuba Umma, Nadiya bata miki komai ba. Ni na miki anti, dan Allah ku yi min rai, kar ku yi wa 'yata komai." Nace ina ƙoƙarin kamo hannun Hindatu. A daidai lokacin da Nasir ya shigo da sauri, kana ganin sa kasan hankalinsa a tashe yake. Tirise a gabanmu yana yi wa Umma da Hindatu wani irin kallo da ya ga kayan shayi a gabansu. Cikin wani irin murya ya fara magana yana, "Umma, anya ke kika haife ni kuwa? Umma, anya gaskiya Abba da Baba suka gaya min da suka ce ke kika haife ni? Umma, ƴata ce fa ta bata. Ake neman ta Umma, jini na fa ‘'yata da ta kasance jika a gare ki ita ake nema Umma, kika zauna ke da wannan tsinanniyar za ku haɗa shayi ku sha. Alamar ba abin da ya shafe ku Umma, wallahi ba Na'ima kika tsana ba, ni kika tsana Umma. Dan da kina ƙaunata ba za ki rinka min abin da kike min ba. Za ki so farin ciki na Umma, makota da masu wucewa ma suna tsayawa saboda su taya da neman ‘'yata. Amma ke kin zauna za ki sha shayi. Wani irin kallo kike so a miki Umma ga waɗanda suka san ke mahaifiyata ce. Umma, ko da baki haɗa jini da ni ba, bai kamata a ce mutum mai rai sukutun guda ya bata ba tare da kin nuna damuwarki ba Umma. Umma, lamarinki ya daina bani mamaki, ya koma bani tsoro Umma. Insha Allahu zan ga 'yata kuma zan kawo ƙarshen komai dan na gaji Umma." Daga haka yi bal da flas ɗin gaban sa ya shige ɗaki ya canzo kayan jikinsa ya fito da sauri hannunsa ɗauke da makullin motarsa da ƙaramin fasfot ɗin hoton Nadiya da aka mata a lokacin da za a saka sa a makaranta ya fice da sauri. Ni kuwa na durƙushe a wajen na ci gaba da kuka, na kasa yarda wai Nadiya ta ɓata. Yarinyar da na yi wa wanka da hannuna ko wando babu. Maganar da Umma ke yi cikin hushi ya sa na tsayar da kuka na ina kallonta. Yau ni Nasir yake ɗaga murya yake min ihu saboda ‘yarsa ta ɓata. Lalle Nasir ya yi nisa, ba ƙaramin asirce shi wannan tsinanniyar ta yi ba. Ba dai dan Nadiya kike wannan kukan ba, ba dan Nadiya Nasir ya min ihu ina mahaifiyarsa ba, to sai ku ganta na gani. Duk wannan abun fa laifinki ne Hajara. Ke kika bar yarinyar nan ta zauna da shi har yanzu, har ta juyar masa da ƙwaƙwalwa. A ce yau sati 2 da aurenmu ya kasa kallon inda nake, tsabar wannan ganjalalliyar ta asirce shi. Ki bar wa Umma komai sa miki maganin shegiya. Ta ce tana jefo min harara. Umma ko ta yi wani irin murmushi ta miƙe tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Da sauri na riƙe kafar ta na saki ihu ina ta taimaka ta fito min da ‘yata, wallahi idan Nasir ne zan rabu da shi a yau. Ture ni ta shiga yi ɗaki. Zahira da ke laɓe a bayan ƙofar ɗaki na ta fito ganin ina ta rusa kuka ina kiran sunan Allah da na Nadiya, ba irin tunanin da bai ɗarsa a raina ba, kar dai su Umma kashe min Nadiya suka yi. Zahira Humaira ta miƙo min da ke ta tsala kuka daga ita har Minal, ba mai kaya a jikinsu sai Zahira. Karɓar Humaira ne na sa mata nono a baki. Take ta karɓa, na umarci Zahira ta ɗauko wa Minal kaya ita da Humaira. Tana tashi maman Manir ta shigo ita da wasu maƙotansa. Wasu ma ban san su ba, duk sun zo min jaje sai ƙara tambaya ta suke ta ya Nadiya ta ɓata. Ban ma iya masa magana ba sai bani baki suke suna kwantar min da hankali akan za a ganta. An kai cigiya gidajen rediyo har da TV, da yake Nasir na da abin hannu duk an raba masa fasfot ɗin Nadiya. Ni dai har lokacin sai na ga kamar zanga Nadiya ta fito daga ɗaki. Maman Manir kuwa Humaira ta karɓa daga hannuna ta goya ta, ni kuwa na miƙe na shiga ban ɗaki na ɗaura alwala na fito na hau kan sallaya na tada sallah. Karatun sallah ma da ƙarfi na rinƙa yi ina kuka a sujjada kuwa, haka na rinƙa roƙon Allah ya kare min ‘yata a duk inda take ta dawo gare ni cikin ƙoshin lafiya. Ni na san su Umma ne suka ɗauke min ya, har tsawon wani lokaci zan rinƙa irin wannan rayuwa A yau na gaji, wallahi na gaji, ya zama dole na ɗau mataki. Ina idarwa na fito na yi ƙofar gida inda duk makota na suka tsaye, duk 'yan layin ban gansu ba, sun tafi neman Nadiya. Daidai da masu shaguna duk ba su buɗe ba saboda mutuncinsu, amma a ce uwar mijina ita tana ɗaka ko a jikinta. Waje ɗaya na samu na zauna. Ina ta tunanin ganin ta inda zan ga Nadiya ta bullo. Addu'a ko na fili da na zuci haka na rinƙa yi. Lukman da Ɗanladi mai kai musu makaranta sun dawo gidan ya fi a ƙirga akan su ji ko an ga Nadiya, amma shiru ba a ganta ba. A haka har yamma ta yi babu Nasir babu dalilinsa. Kuka nake sosai ina roƙon Allah ya kare min Nadiya. Har yanzu na kasa yarda wai daga fitowa Nadiya wanka an neme ta an rasa. Nasir ko kuɗi ya saki sosai ya ba da cigiyar Nadiya gidajen rediyo da unguwa-unguwa. Har inda ba a yi tunanin zuwa ba haka aka rinka neman Nadiya da fasfot ɗin hotonta. Sallah ma Nasir ba a nutse yake yi ba, har kunyar ya ce wa mutane daga wanka Nadiya ta fito aka neme ta aka rasa, sai ka ce wata kaya. Haka suka danganta neman Nadiya kusufa kusufa lungu da sako. Ƙwaryar Kano ba a ganta ba. Wajen magariba Nasir da wasu 'yan unguwarsu suka tsayar da motarsu don su yi sallah a wani unguwa kawo da yake unguwar ba ta fiye cika ba. A wannan lokacin kamar daji ne, sai a lokacin ake yankar fili ake ginawa. Ɗaya daga cikinsu ne ya nausa wajen dajin da ya yi fitsari ya fito ya yi alwala. Daga nesa da shi ya hango wani ƙaton rafi. Ruwa na ta ɗan gudu, gashi wawa keke ne. Wata 'yar ƙaramar yarinya ta ba da baya tana ɗan jefa abu a ciki, ba kaya a jikinta. Murza idon sai ya sake murzawa idonsa, duk da bai ga fuskar yarinyar ba sai yake ganin kamar Nadiya, amma dan ya gazgata zargin da yake a haka ya rinka matsawa kusa da yarinyar kafin a hankali ya ce, "Nadiya." A hankali Nadiya ta jiyo idon ta yayi jawar, hancinta duk majina, kana gani ka san ta ci kuka ta gode Allah. Wajen a ruwan yake ma da alama ba a fiye wucewa ta wajen ba. Ihu ya saka ganin Nadiya na ganin sa ta fara ƙoƙarin miƙewa tana miƙa masa hannu, dan dama mai kawo mata ɗauki take nema. Shi kuwa cikin zafin nama ya isa wajen ta ya taro ta da sauri dan kirsi ya rage ta faɗa ciki. Wani irin ajiyar zuciya Nadiya ta rinka saukewa ta yi lamo a jikinsa, jikinta ya yi zafi zau. Shi ma Salisun kankame ta yayi wajen da suka faka motar su da har Nasir ya idar da sallah ya gaji da jiransa. Kamar a mafarki ya hango ya fito da Nadiya runguma a kirjinsa. Bai san lokacin da ya nufe su da sauri yana mai ya same ta, ina ga ganta, ya ce yana karɓa Nadiya daga hannunsa. Ya hau tattaɓa jikinta inda Nadiya tana ganin abbanta ta fashe da kuka tana ƙara kankame shi. Nasir kamar ya maida ta cikin sai ya rungume ta yana shafa jikinta. Salisu ko ya hau bashi labarin yadda ya ganta ya kuma ringa al'ajabin yadda Nadiya ta iya zuwa tun da Goron Dutse zuwa Kano kawo idan ba mutum ne ya kawo ta nan ba. Ta ya za a yi ta zo nan? Nasir bai iya jan motar ba sai Salisu ne ya ja motar, shi ko ya zauna daga bayan motar da ɗayan maƙocinsa suna ta mamakin inda suka tsinto Nadiya. Nasir ko rufe idonsa kawai yayi yana jin kukan Nadiya a kirjinsa, yana jin wani irin suya a ƙirjin shi. Ba yaro ba ne, ya san ɗauke Nadiya aka yi kuma ba wasu ne suka ɗauke ta ba sai mahaifiyarsa, tunda ya san wace ce ita. Bai yi magana ba har suka iso gidan da mutane ke cike suna jajanta batan Nadiya. Na'ima kuwa ta ci kuka ta gode Allah ta yi zaman dirshin a ƙasa ana ta bata baki. Tsayuwar motar sai sa ta miƙe da sauri inda Nasir shi kuma ya buɗe motar ya fito rungume da Nadiya. Mutane na ganin ta suka hau hamdala suna alhamdulillah an ga Nadiya, a ina aka ganta. Sosai mutane suka nuna farin cikin su da ganin ta suka hau tambayar inda aka ganta. Na'ima kuwa da sauri ta tura mutane ta karɓi Nadiya daga hannun Nasir tana sauke wani irin ajiyar zuciya. Ta runguma Nadiya gam tana hamdala. Hajara da Hindatu ihun murnar an ga Nadiya ne yasa suka fito daga ɗakin da sauri suka leƙo ta saman bene cikin tsananin mamaki don bakin ruwa suka kai ta. Kuma suna da tabbacin fadawa za ta yi ta mutu, amma ga mamakin su wai an ganta kuma su sun san inda za su kai ta, sai an yi da gaske za a san wajen. Wani irin ihu Hajara ta saka ta sauko daga kan benen ta zube a ƙasa ta hau burbura ta cire zaninta ta yarya rage daga ita sai ɗan siket, sai kuka take tana zubawa kanta ƙasa. Mamaki ne ya rufe mutane suna kallon ta tare da mamakin mai ya kawo ihun nata ita da za ta yi farin ciki an ga Nadiya. Ni kuwa ko kallon ta ban yi ba na runguma ‘yata na haye sama. Nasir kuwa kamar ƙasa ta buɗe ya shige don kunyar yadda take ihu tana watsawa kanta ƙasa. Wai nan da sunan mahaifiyarsa ce, wato gawan Nadiya ta so gani. Mutane kuwa da bai san mai ke faruwa ba haƙuri suka hau bata suna ba kuka za ta yi ba. Ta gode wa Allah da aka ga Nadiya ba kuma abin da ya same ta. Nasir shi ma da sauri ya hau saman bene yana jin kamar kirjinsa ya faɗo. Sai Hindata ce ta sauko ta ɗauko mata zanenta ta miƙar da ita suka koma ciki. Da Yawa ta ba su mamakin abin da ta yi, saboda tunda aka fara neman Nadiya ba ta leko ba, amma abin mamaki ana ganin ta ta fito tana ihun kuka, mai hakan ke nufi? Wasu kuma ba su kawo komai ba, sun ɗauka kukan farin ciki take na ganin Nadiyar. Ni ko ina shiga ciki ɗaki na na wuce da Nadiya, na kullo ƙofar na kwantar da ita, na fara duba jikinta. Na ga babu abin da ya same ta sai kafafuwan ta dai da suka yi bala'in suntumewa suka yi buɗu-buɗu da ƙasa. Sai jikinta da ya yi zafi sosai, ba na rabo da ruwan zafi, haka ne yasa na haɗa ruwa mai bala'in zafi na wanke Nadiya tas, na ƙara zuba wani na hau na mata kafa, sai da na ga ta fara saɓewa sannan na ɗauko rub na shafe mata jikinta. Daɗin wankan yasa take bacci. Take bacci ya ɗauke ta, tana ta sauke ajiyar zuciya. Ni kuwa na zuba mata ido, hawaye na sauko min. Ko a ina su Nasir suka ganta? Nasir ko a falo ya zauna ya riƙe kansa saboda azabar ciwo da tunanin halin mahaifiyarsa. Haka su Hajara suka hawo sama tana ta kuka. Suna dab da wuce Nasir, Nasir ya dago yana, "Umma, ba haka kika so ba ko? Kin so a ce gawar Nadiya aka shigo miki da shi gidan nan. Umma, mai na miki haka? Dan Allah dan Annabi Umma, mai na miki? Dan Allah dan Annabi ki gaya min na nemi yafiyarki Umma." Nasir ya ce yana durƙusawa akan gwiwarsu. Kukan da yake dannewa ya ƙwace masa. Hajaran bata ce komai ba, ta shige ɗakinta tana jin kanta na ciwo saboda a rayuwarta bata da burin da ya wuce ta ga Na'ima cikin bakin ciki a rayuwa. Tunda ta kasa raba ta da Nasir, gwara ta taba abin da ta san su ne ranta. Dan taso Zahira ta ɗauke, dan ta lura ita ce mafi soyuwa a wajen Na'ima. Sai Zahira bata fito ba, Nadiya ta fito, sai gashi cikin sauƙi wai har an ga Nadiya ba ma ta mutu ba, da ranta. Lalle Na'ima tabbas akwai abin da ta taka da ba ta iya cin galaba a kanta. Har wani zazzaɓin bakin ciki ta yi. Nasir shi ma halin mahaifiyarsa da matsanancin tunani sai da ya saka masa zazzaɓi. Ni ko ina daga ɗakina ina jin duk abin da Nasir ke cewa. Umma, kukan da Nasir ke yi ya taɓa ni sosai, haka ne yasa na sha alwashin kawo ƙarshen wannan matsalar da muke ciki. A daren ranar duk mu ukun babu wanda ya baccin kirki, dan Nasir zazzaɓi halin mahaifiyarsa ya hayu, ko shigowa ɗakin bai yi ba. A falon ya kwanciyarsa, ko sallah da ya saba yi da daddare ma a ranar bai yi ba. Ni kuma hanyar da za ta bulle da ni da hana ni bacci, ita kuma Umma bakin cikin duk abubuwan da take min ina tsallakewa, gashi shugabarsu ta yi fushi ta ce za ta ƙwace komai daga hannunta tunda Na'ima tana neman fin karfinta. Washe gari Nadiya ta tashi fes ba wannan kumburin, a hakan haɗa su na musu wanka, na rufo ƙofa ta na nufi kicin dan na ɗora mana abinci. Ban yi tunanin shirya su su tafi makaranta ba, Nasir ma ban gan shi a falon ba, dan tun da ya fice da asuba bana jin ya sake dawowa. Sosai na ji ina tausayin sa. Daga Ummu har Hindatu ban ji motsin su ba. Har na gama abin da nake na ijiye musu nasu a falo, na kai mana namu ɗaki da na Nasir. Dan na yi alkawarin har na cimma burina ba zan ƙara shiga ɗakinsa ba. A faranti ɗaya muka ci abinci da 'ya'yana, son suna ratsa ni ina kwarara musu addu'a a zuciyata. A hankali kuma ina tambayar Nadiya yayin da ta ɓace ba mu ganta ba. Bata iya min magana ba don tana da ɗan nauyin baki, har Minal da ta ɗan fita baki. Wajen ƙarfe 10 na safe na fito daga ɗakina bayan na kulle ƙofar ɗakina, har lokacin Nasir bai dawo ba, kuma ban ji motsin su Umma ba. Nasir na fi damuwa na san halin da yake ciki ba Umma ba, haka ne yasa na yi waje. Ina su Lukman suka hau gaishe ni suna tambayar Nadiya, ni kuwa na ce tana nan lafiya lau. Daga haka na wuce gidan maman Mannar, don zuwa yanzu ba ni da sama da ita. Bayan Nasir, don na ji daɗin yadda ta nuna min damuwar ta jiya, tamkar ‘yar uwata haka nake ganin ta. Ban yi tunanin zan same ta a gida ba don na ɗauka ta je makaranta, amma ina zuwa na same ta, ta ji daɗin gani na. A nan muka gaisa, ta so ta tada maganar abin da ya faru tsakaninta da Umma, har ta ɗan sako min zancen kan tana zargin ita ta ɗau Nadiya. Ni kuwa na kawar da zancen, na hau gaya mata abin da ke tafe da ni da taimakon da nake so ta min. Dan na gaji da irin wannan rayuwar da muke ni da 'ya'yana. Kuma idan na biye wa Nasir haka za mu yi ta zama muna cutuwa. Sai da ta yi ɗan jim kafin ta ce za ta taimaka min, ta hau tsara min yadda za mu yi. Take na ji daɗin shawararta inda ta tsara min duk yadda za mu yi, amma fa tana tausayin Nasir. Murmushi kawai na mata, don mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Sallama na mata akan zan dawo an jima. Ina komawa gida na ga Nasir ya dawo, idonsa ya faɗa sosai, ya yi wani sanyi kalau kamar mara lafiya. Bai ce min daga ina nake ba. Na shiga ɗaki na ɗauko masa abincinsa. Ina ƙoƙarin ijiyewa ya ce min azumi yake.
Ban ce komai ba, na ɗauke abincin na mayar kicin na fara ƙoƙarin ɗora mana abincin rana. Ina cikin girkin Hindata ta shigo ta ijiye kwanuka tare da dilla min harara. Sai a nan na san ashe ma suna nan. Ina gamawa na ƙara shigewa ɗaki a inda na ga Nasir har yayi wanka zai fita. Ya ce min ba zai dawo da wuri ba, fatan dawowa lafiya kawai na masa. Ina fita na ɗauko ƙaton akwatina na haɗa mana kayan mu ni da yara. Sai da na ga ba kowa a falon na ja akwatin na kai gidan maman Manir. Kuma cikin ikon Allah babu wanda ya gan mu. Kamar Nasir ya san mai nake shiryawa, tun daga ranar bai ƙara fita ba. Ni ma sai neman hanya nake. Kwana 5 da faruwar haka Umma ta fito falon, wanda tun da aka ga Nadiya ta shige ɗaki ban ƙara ganin ta ba. Sai ranar don Hindata kawai nake ganin tana shigar musu da abinci. Wani irin kallo take min, ni ko na ɗauke kaina. Zan iya cewa wannan shine karo na farko a rayuwata da nake gaishe ta. Girgiza kai ta yi ta haɗa rai ta zauna a falo. Nasir ko yana ganin ta fito ya miƙe ya fita. A ranar wani kallo Umma take jefa min na tsana kamar za ta kamo ni ta yanka ni. Ni ko ina gama ayyuka na na shige ɗakin. Washe gari jikina duk ba ƙwari na shirya su Zahira suka tafi makaranta. Wajen 11 Nasir na fita na goya Humaira na ƙarewa ɗaki na kallo, hawaye na zubo min. Na ijiye wa Nasir wasiƙa a ƙarƙashin gado. Na fito daga ɗakin ban ga kowa a falon ba. Ina fita na amshi kuɗin wajen Lukman a cikin kuɗin Nasir wajen 10,000 wannan lokacin. Na ɗau hanyar makarantar su Zahira. Ina zuwa na ce malamar su ina son za mu yi tafiya ne, an mana rasuwa. Take ta kira su Zahira, suna zuwa na riƙe hannunsu muka hau tafiya. Sai da muka je ƙarshen layin na haɗu da maman Manar da ke ta jira na da akwatin kayanmu. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199.
Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.